Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai ke na agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji shugaba Trump na Amurka ya alakanta matsin da yake yi na ƙwace ikon yankin Greenland da rashin bashi lambar yabon zaman lafiya ta Nobel. Mayakan Kurdawa a Siriya sun ce suna fuskantar karuwar hare-hare daga sojojin ƙasar duk da yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma. A Najeriya kuwa, gwamnatin jihar Kano ta ba da tabbacin yin adalci kan kisan gillar da aka yi wata matar aure da 'ya'yanta shida unguwar Ciranci da ke jihar.
Gwamnatin jihar Kano ta yi Allah wadai da wannan aiki. Ina tabbatarwa da al'umma cewa ma'aikatar shari'a za ta bibiyi wannan shari'ar da mahimmanci domin ganin cewa an yi adalci kuma an yi hukunci ga waɗanda ake zargi.
'Yan jamhuriyar Nijar kuwa sun fara martani kan matakin gwamnati na baiwa sojoji babura 2,000 domin yaƙi da ƙungiyoyin 'yan bindiga.
Ba ƙara a sai motoci ingantattu na yaƙi waɗanda za a iya yaƙa waɗannan 'yan ta'addan da su ba? Yanda waɗannan 'yan ta'adda sun ka yi ma ƙasar Nijar, gaskiya ya kamata a ce an sa kayan yaƙi na kirki.
Za kuma mu je jamhuriyar, wato za mu je ƙasar Ghana a cikin shirin. To amma bari mu fara da labaran duniya tare da Aisha Aliyu Jafar.
Shugaba Trump ya alakanta matsin da yake yi na ƙwace ikon yankin Greenland da rashin bashi lambar yabon zaman lafiya ta Nobel, inda ya faɗa wa Firayim Ministan Norway cewa ba dole ba ne duk abin da zai yi a yanzu ya zama na zaman lafiya ne. Ya faɗi hakan ne a matsayin martani ga wani saƙon da Jonas Gahr Støre da shugaban Finland suka aike masa suna buƙatar sa ya yayyafa wa lamarin ƙwace Greenland ruwa. Mr. Trump ya ɗora laifin ƙin bashi lambar yabon kan gwamnatin Norway, duk da dai wani kwamiti mai zaman kansa ne ke bayar da lambar yabon. Ya kuma sake musanta ikon da Denmark ke da shi kan Greenland. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya yi kiran a samu matsaya ta hanyar tattaunawa kan ikirarin da Trump ke yi na ƙwace Greenland, inda ya gargaɗin cewa yaƙin kasuwanci ba zai amfanar da kowa ba. A cikin wata sanarwa ta gidan talabijin da wanda bai saba yin irin ta ba, Sakiya ya yi watsi da sukar da ake yi masa cewa yana lallaba shugaba Trump.
I think that this can be resolved and should be resolved through.
Ya ce ina ganin za a iya warware wannan takaddama kuma ya kamata a warware ta ta hanyar tattaunawa cikin lumana da kwanciyar hankali. Mayaƙan Kurdawa a Siriya sun ce suna fuskantar karuwar hare-hare daga sojojin Siriya da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a jiya Lahadi. Ƙungiyar SDF wadda Kurdawan ke jagoranta ta ce an yi wata arangama kusa da wani gidan yari a Raqqa inda ake riƙe da wasu 'yan ƙungiyar IS. Ƙungiyar ta yi gargaɗin cewa za a samu mummunar sakamako idan har gwamnati ta ƙwace gidan yarin. A ƙarƙashin yarjejeniyar, mayaƙan Kurdawa za su janye daga wani yanki daga bisani kuma su haɗe da sojojin Siriya nan gaba. Labaran duniyar na zuwa muku ne da sashen Hausa na BBC. Firaministan Japan Sanae Takaichi ta yi kiran a gudanar da zaɓen wuri a ranar 8 ga watan Fabrairu. Za a kuma rusa majalisar dokokin ƙasar a ranar Juma'a.
It is now up to you, the sovereign people, to decide whether
Sanae Takaichi ta ce yanzu ya rage gare ku mutane masu 'yanci ko yanke hukuncin ko Sanae Takaichi ta dace ta zama firaminista. Kiran a yi zaɓen wurin zai baiwa shugabar ta farko a Japan yin amfani da matuƙar goyon bayan da al'umma ke bata ta kuma cimma tsare-tsarenta. A yau Litinin ne Mr. Takaichi ta ce za ta soke harajin kashi 8 kan abincin da aka sayar a wani lokaci da ƙasar ke fuskantar matsalar tsadar rayuwa. Jami'ai a Spaniya sun ce aƙalla mutum 39 sun mutu bayan jiragen ƙasa biyu masu gudun tsiya sun yi taho gama a kudancin ƙasar. Gwamman mutane sun jikkata kuma ana hasashen adadin mutanen da suka mutu na iya ƙaruwa. Firaministan ƙasar Pedro Sanchez na kan hanyarsa ta zuwa wurin da lamarin ya faru bayan ya soke wata tafiyarsa.
Jirgin da ke tafiya daga Malaga zuwa Madrid ya kauce hanya kusa da Adamuz a Andalusia, inda ya tsallaka zuwa wani layin dogo, wanda ya sa ya karo da wani jirgin da ke tahowa.
El accidente es tremendamente extraño.
The accident is extremely strange.
Ministan sufurin Sifaniya Oscar Puente kenan ya ce hatsarin abu ne da ba a saba gani ba. Dukkanin ƙwararru kan sufurin jirgin ƙasa da suka zo wurin a yau da waɗanda suka tattauna da su sun yi mamaki sosai game da hatsarin. To labaran ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar daga nan sashen Hausa na BBC. Madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Yayin da shugaba Trump na Amurka ke barazanar lafta a ƙasashen da suka wato suke sukar matakin shi na mallakar tsibirin Greenland, Prime Minister Birtaniya Sir Keir Starmer ya ce babu wata ƙasa da ke son barkewar yaƙin haraji, amma har yanzu dangantaka tsakanin ƙasar da Amurka na nan daram. Ga rahoton da Habiba Adamu ta haɗa mana.
A wata sanarwa da ta fito daga fadar gwamnatin da ke Downing Street, Prime Minister Keir Starmer ya ce dangantaka tsakanin Burtaniya da Amurka na da matuƙar muhimmanci, ba wai kawai ta ɓangaren tsaro ba, har ta fannin yalwa da ci gaban samun zaman lafiya a ƙasar ta Burtaniya. A lokacin da yake mayar da martani kan barazanar kuɗin fito da shugaba Trump ya yi, Starmer ya ce bai kamata ya amfani da kuɗin fito kan ƙawayen ƙasashe kamar haka ba, kuma wannan yaƙi ta fuskar kuɗin fito ba zai amfani kowa ba. Sai dai da manema labarai suka tambaye shi ko shin Birtaniya za ta sanya wa Amurka kuɗin fito na ramuwar gayya, sai ya ce ba a kai ga wannan mataki ba, abinda kuma yake mayar da hankali a kai shine na kaucewa hakan. Firaministan ya ƙara da cewa matakin da zai ɗauka shine na barin ƙofar tattaunawa a buɗe da kuma kare dokokin ƙasa da ƙasa, tare da yin cikakken amfani da ƙarfin gwamnati a cikin gida da kuma waje domin kare tsaron ƙasarsa da yanayin rayuwa da kuma makomar mutanen Birtaniya. Starmer ya kuma yi maraba da goyon bayan da shugaban 'yan adawa ya bayar dangane da Greenland da kuma kuɗin fito. Sakiya ya bayyana cewa yana magana da Trump akai-akai, kuma tawagarsa na tuntuɓar kusoshi a gwamnatin Amurka a kullum. Da aka tambaye shi ko zai je ya ga Trump a wannan makon, sai ya ce ko a jiya ma ya yi magana da shugaban na Amurka, kuma yana fatan sake magana da shi a cikin kwanaki masu zuwa. Prime Minister ya ce bai yi mamakin ganin yadda al'ummar Birtaniya suka ji da barazanar kuɗin fito da Trump ya yi ba. Ya ce sam ba su ji daɗin hakan ba, kuma bai yi mamaki ba saboda yanayi ne mara daɗi ƙwarai. Yana mai cewa Birtaniya ƙawar Amurka ce, kuma za su ci gaba da aiki tare kud da kud. Tun da fara a yau, shugaban jam'iyyar Liberal Democrats ya yi kira da cewa kada sarkin Ingila ya kai ziyara Amurka. Kuma da aka tambayi Prime Minister ko sarkin zai kai ziyarar aiki Amurka, sai Starmer ya ce yana da muhimmanci su ci gaba da aiki tare da Amurka da ɓangarorin tsaro da tattara bayanan sirri, ta inda kyakkyawan dangantakarsu da Amurka ta buƙaci hakan.
A gaida Habiba Adamu da rahoton da ta haɗa mana. To bari mu nufi Najeriya, inda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya Allah wadai da kakkausar suka kan kisan gillar da aka yi wata matar aure mai suna Fatima Abubakar da 'ya'yanta shida unguwar Ciranci a jihar Kano. Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da gwamnatin jihar ta Kano ta ce za ta jagoranci shigar da ƙara kan kisan gillar da aka yi, lamarin da ya jefa al'ummar jihar cikin alhini da kuma firgici. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawal ya aiko mana.
Da rashin imani wanda ya girgiza zukatan al'ummar jihar da ma Najeriya baki ɗaya, tare da zama wani babban cin zarafi ga bani Adama da doka. Kwamishinan Shari'a Abdulkarim Kabir Maude ya ce bisa umarnin Gwamna Abba Kabir Yusuf, gwamnatin jihar ta miƙa ta'aziyarta ga iyalan mamatan da ɗaukacin al'ummar Kano, sannan ya ce za su karɓi ragamar shari'ar.
Gwamnatin jihar Kano ta yi Allah wadai da wannan aiki na tsagwaron rashin imani, haka kuma ta jinjina wa rundunar 'yan sanda akan wannan gagarumin aikin nasu. Ma'aikatar shari'a na ci gaba da bibiya tun daga ɓangare na bincike har zuwa gabatar da masu laifi da za a yi a gaban kotu ba tare da jimawa ba insha Allah. Ina tabbatar da al'umma cewa ma'aikatar shari'a za ta bibiyi wannan shari'ar da mashimmanci na musamman domin ganin cewa an yi adalci kuma an yi hukunci ga waɗanda ake zargi, tare da kuma an bi haƙƙin waɗanda aka kashe da kuma haƙƙin al'ummar jihar Kano baki ɗaya.
Yanzu haka dai iyalai da 'yan uwa da makwabta suna ci gaba da zaman makoki, inda wasu ke gidan marigayiyar, wasu kuma ke zaune a gidan iyayen mijinta a Ƙofar Nasarawa. Ga abin da wani makwabcinsu ke cewa game da wannan lamari.
Minti 5 duk wani jami'in tsaro, custom, immigration, police sun zo. DPO uku ne ya zo na 'yan sanda. Na Sharaɗa ya zo, na Fanshekara ya zo, na nan Ɗorayi ya zo. Vigilante suna nan, neighborhood suna nan. Suka mana interview cewa muka ce ba wanda ya fita. Saboda mun zagaye gurin nan babu.
Amma ku kun samu kun shiga cikin gida?
Mun shiga, ai dalilin shigan ne shi mataimakin shugaban 'yan sanda, ai intelligence ɗinsa ne ya taimaka, ya ce kawai a zagaye gurin a kulle. Shi ya san abin da ya akwai abin da bai kamata in gaya ma ba, aiki ne na 'yan sanda da suka yi saboda kan ma criminal su samu report, amma mu mun san abin da police ɗin suka yi.
Gwamnatin jihar Kano dai ta jaddada cewa za ta gudanar da shari'ar cikin gaggawa da ƙwarewa ta hannun ofishin babban lauyan gwamnatin jihar, inda za a kafa tawagar lauyoyi ta musamman domin tabbatar da adalci. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To daga batun kisan gilla a jihar Kano Najeriya sai kuma satar mutane a jihar Kaduna wadda ke arewacin Najeriya. Rahotanni sun ce wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da sama da mutum 160 a wata majami'a da ke ƙauyen Kurmin Wali a ƙaramar hukumar Kajuru a jihar. Lamarin da ya afku ne jiya Lahadi lokacin da mutanen ke ibada a cocin da ke ƙauyen. To kai tsaye ina tare da abokin aiki Yusuf Tijjani daga jihar ta Kaduna. Yusuf, menene ƙarin bayani?
To Badariya, ƙarin bayanin dai shine wasu shugabannin al'umma a wannan gari na Kurmin Wali da ke kusa da garin Kajuru suka tabbatar min da afkuwar wannan hari da 'yan bindiga suka kai, inda a lokacin aka sace mutane 179, amma kawo yanzu 11 daga cikinsu sun dawo, wadda ya zuwa yanzu suka ce akwai mutane 168 da suke hannun waɗannan mahara. Kuma kamar yadda su al'umman yankin suka faɗa, maharan sun zo ne tun da safiya na misalin ƙarfe 9, inda suka je coci-coci guda uku daban-daban suka kuma kwashi waɗannan mutane.
Kawo yanzu Yusuf, ko akwai wani martani daga hukumomin tsaro ko kuma ita gwamnatin jihar Kaduna dangane da wannan hari?
To ka yanzu dai gwamnatin jihar Kaduna bata ce komai ba game da wannan al'amari, kuma na yi ƙoƙarin jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna, na yi ta kiran shi ban samu amsa daga gare shi ba. Amma dai kawo yanzu hankula na nan, mutane suna ta ɗarɗar a wannan gari na Kurmin Wali da ke kusa da ƙaramar hukumar Kajuru. Kuma idan za a iya tunawa, wannan yanki na Kajuru na da ke kusan tsakiyar jihar Kaduna ya sha fama da hare-haren 'yan bindiga a lokutan baya.
To mun gode sosai Yusuf Tijjani, idan akwai ƙarin bayani ma jiya a shirye-shiryenmu na gaba. Abokin aiki Yusuf Tijjani kenan daga jihar Kaduna. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da kusan minti 13 a Kadunar Najeriya da Tillaberi a jamhuriyar Nijar da Ngaoundéré a jamhuriyar Kamaru da kuma yankin Banana na ƙasar Chadi. Wannan shirye yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu sake koma Najeriya, inda a Oyo ake farautar waɗansu 'yan bindiga. Amma yanzu bari mu je makwabciyar Najeriya, wato jamhuriyar Nijar.